Ko na biyu a ƙarƙashin wannan, mai girma Kwankwaso da waɗanda suke bayan su, wanda na yi kira masu hankalin cikinsu ne, ya kamata su fahimci ko da suna ganin wani malami a ɓangaren Izala ko a ɓangaren ɗariƙa ya musu ba daidai ba, to su sani cewa suna da ɗimbin waɗanda suke goyon bayan su, kuma suna da alaƙar da Izalar in ɗan Izala ne, suna da alaƙa da ɗariƙar in ɗan ɗariƙa ne. Don haka ya kamata 'yan siyasa idan suna cikin matsala su ƙoƙari su dinga rage ma kansu matsalar ne, kar su dinga ƙara ma kansu ita wannan matsalar. Yanzu misali, ku kalla ku gani, shi mai girma Kwankwaso a daidai 'yan kwanakin nan a jiya ya ɗibi tarin cirin 'ya'yan talakawa ya tura su karatu, sun fita waje. Wannan abu ne da ya kamata a yi masa na fatan alheri da addu'a. Amma faruwar wannan abin ya sa maimakon ya zamo abin da ya yi na alheri shi ake yada, sai ya zamanto wannan abin shi yake yaɗuwa, ba wancan abin da suka yi na alheri ba. Wannan shi ne abin da muke so su magoya bayan su fahimta, su ainihin wato gane. Sannan ɗaya daga cikin dalilan da ya sa na hango ne wannan maganar, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sani ina ƙaunar Kano, sannan ina ƙaunar mutanen Kano khususan, don ina da tarin tirin ɗimbin masoya a cikin jihar Kano. Ƙofar da na hango ya sa ne waccan maganar shine, idan aka buɗe wannan ƙofar, shi akwai malaman da suke tare da shi ake ganin suna goyon bayansa. Ran da wani malami ya tashi ya tafi wani waje, shi ma wasu suka je suka ci mutuncin shi da sunan an ci mutuncin malam wane dan wane. Kun ga ƙofar fitina za ta buɗe, kuma musamman mu jama'a ahli sunna, in ba sa'a ba sai ka ga musibar a kanmu za ta faru, a kanmu za ta ƙare. Magana ta ta ƙarshe shine, wajibi ne ga malamai duk sanda za su yi magana akan wani mutum su yi magana ta adalci da kuma ilimi a kansa, wanda kuma Allah ya sani, shaida ne, mutane sun sani muna iya ƙoƙarin mu, shi yasa ma duk abin da yake da alaƙa da irin waɗannan al'amuran ni ba na shiga su. Magana ta ta ƙarshe, ina so mutanen mu ahli sunna su lura da kyau su gani, duk wani mutum da zaka ga an ci mutuncinsa akan harkar siyasa, zaka ga ahli sunna ne. Yanzu kwanan nan wani ɗan ɗariƙa ya bugo yake faɗa min a ta waya, yake ce min, "Malam, mutanen ku su ne banzaye, ba su san abin da suke ba." Ya ce, "Malam, ni yanzu duk Najeriya ban ga wani ɗan siyasar da yake da ƙimar da zan iya cin mutuncin malamina na addini ba saboda shi." Kuma yana ba ku asamin ku duba ku gani, duk wani malami a Najeriya da za ku ga an ci mutuncinsa akan harkar siyasa, za ku ga an ba sa'a ba malamin sunna ne ake cin mutuncinsa a harkar siyasa. Kuma na tabbatar ba su kaɗai suke sa baki ba a cikin harkar siyasa. Haka ina kira ga dukkan ɗan da yake na sunna ne, halattaccen ɗan sunna, to ya kamata ya zamanto in yana siyasa aƙidarsa ta sunna tafi masa muhimmanci a wajensa sama da aƙidarsa ta siyasa. Wannan shine kiran da muke yi. Da haka muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ka zaunar da ƙasar mu lafiya, wanda kuma yake ganin an saba masa, an masa ba daidai ba, ya yi haƙuri. Allah Ta'ala ya tsare mu daga cin mutuncin musulmi ‘yan uwanmu. Idan yin siyasa, kowane musulmi ya kamata ya gane yin siyasa bai zama dole ba, amma tsare mutuncin ‘yan uwan musulmi ya zama dole. In ya zama ba za ka yin siyasa ba sai ka ci mutuncin ɗan uwanka musulmi, to wallahi gara ka haƙura ka bar siyasar, ya fi maka sauƙi, dan abin da za ka ɗiba na laifi in ka tafi da shi gaban Allah ba za ka iya kare shi ba. Da haka ina roƙon Allah ya tsare ni daga afkawa da kuma ragowar ‘yan uwanmu afkawa ‘yan uwanmu mutuncin musulmi. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya dan tsarkin sunayensa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa waɗanda za su iya kallona da kuma saurare na, abu ne da ya bayyana a idon mafi yawancin mutane dangane da abin da ya faru wanda aka yi wa wato Dr. Isa Ali Pantami da sunan Kwankwasiya. Abin da nake faɗa, abu na farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Yanzu da wanda ya sani da wanda bai sani ba za su zama ɗaya? Ba zai taɓa zama ba. Allah ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albab, amma masu hankali ne suke iya tunin wannan. Abu na biyu, ina kira zuwa ga ya kamata a samu masu hankali da sanin ya kamata cikin waɗanda suke tafiya da Kwankwaso, ko kuma waɗanda suke malaman addini ne wanda suke da alaƙa da tafiyar Kwankwaso, cewa wannan hanyar da aka ɗauka da sunan cin mutuncin malaman addini su rufe ta. Saboda na farko dai, Malam Isa Ali, kamar yadda aka gani ko aka ji, a iya abin da na sani, har harkar siyasar nan ta ƙare, ban san ya ce a zaɓi wani mutum ba ko a zaɓi wata jam'iyya. Inda ya faɗi haka ne, to da kaga akwai wata shubuha shubuha da za a fake da ita. Na biyu, a Najeriya muke, su suna da dama su yi nasu ra'ayin, wani ma yana da dama ya nashi ra'ayin in ma a harkar siyasa ne. Don haka abin da nake kira zuwa ga waɗanda suke yanzu, muna mataki ne na nasiha da jan hankali. Kowa ya san cewa ba na saka baki na cikin abin da ya shafi harkar siyasa, a zaɓi wani ko kar a zaɓe shi, a zaɓi jam'iyyar wani ko kada a zaɓi jam'iyyar wani. Wannan wanda yake siyasa matsalarsa ce, tare da cewa ina da damar in yi haka a matsayina na ɗan Najeriya. Abin da nake cewa, ya kamata su sani yadda suke da waɗanda suke goyon bayansu, su ma wasu waɗanda ba ra'ayinsu ba suna da su ma masu goyon ba. Idan suka buɗe wannan ƙofar ihu ga wani malamin addini saboda yana da mukami a gwamnati, saboda bai goyon bayan su, to kaga zai zamanto duk wani malamin su kuma da aka san cewa yana da alaka da waccan tafiya, duk inda ya je su ma za a iya samun wasu da sunan magoya bayan wancan malamin ne su tashi kura. Kaga da wannan za su kawo mutane fitina da fasadi da ɓanna a bayan ƙasa. Kuma ina rantsewa da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama ba tare da ginshiki ba, wannan matsalar idan ba a samu wasu masu hankali da suka san ya kamata ba su yi wa mai girma Kwankwaso magana, duk da wasu suna fahimtar cewa wannan abun kaman shi yake sawa a yi da hannunsa. To idan wannan abin da aka yi wa Malam Isa Ali ba shi da hannu a ciki, to kamata ya yi ya fito ya cir da ala wannan alatsi ne da wannan abin, sannan kuma ya ja kunnen magoyan duk wanda ke goyon bayan shi cewa kada a sake yi ma wani haka. Kowa yana da damar ya yi ra'ayinsa. Idan ko ba haka ba, na rantsi da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama ba tare da ginshiki ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, daga yanzu duk wani abu da ya ɗauko da sunan siyasa, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi sai Allah ya jarrabe shi sai ya kare, kuma ba abin da zai ƙara ɗaukowa ya kai labari a kansa. Magana ta ta ƙarshe shine, duk wani mutum da yake yin siyasa ya kamata ya fahimci siyasa duk yadda take da muhimmanci a wajen shi, ƙarin abin da za ta gyara masa shine duniyarsa, addini kuma alaƙarsa ce da Allah. To kada mutum ya bari wajen ya zai ya gyara alaƙarsa da duniya, alaƙarsa da Allah ta lalace. Sannan kowane mutum ya yi ƙoƙarin ya zama yana siyasa ne don addininsa ya ci gaba. Wannan shine kiran da nake yi zuwa ga 'yan uwanmu musulmi. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana ƙasar mu, Allah kuma ya tsare mu da afka ma mutuncin 'yan uwanmu musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, ina son yi magana ne akan kalamai da wani sanannen ɗan siyasa a jihar Kano, Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi akan ɓatanci da ya yi wa wasu malamai da sauransu. To ba damuwa na ɓatancin da ya yi wa malamai ba, domin dama duk mutumin da ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa. Don a zagi malami, a soke shi ko a ci mutuncinsa, wannan tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abin ya faru. An ce mishi mahaukaci, an ce mishi mawaki, an ce mishi mai sihiri, duk an faɗa. To saboda haka zagin malamai da yayi wannan ni bai damuna, Wannan abu ne da dama ɗabi'a ce, duk malamin da ya fara wa'azi dama ka sa rai za a zage ka, za a maka sharri. To amma abin da ya dame mu shine a maganganunsa ya yi wasu abubuwa guda biyu, wanda abubuwan nan guda biyu suna iya kai ga mutum kafirci. Domin na farko ya nuna ƙi daga abin da Allah maɗaukin sarki ya zo da shi, suka da yawa wato ainihin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu. Na ɗaya shine wato gemu, na biyu kuma shine dangala wando. Wannan abubuwa guda biyu ne wanda sifofi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka karanta sifofin sahabbai ga baki ɗaya da shi manzon Allah kansa, haka suke, fuskar su akwai suma, gemu a cike. Hakan nan sahabbansa haka suke, ba sa aske gemu. Har yayi umarni ma da cewa wato ainihin ku cika gemu, ku kuma aske gashin baki don ku dace, don ku saba wa Yahudawa. Sannan kuma ya inganta a hadisi cewa duk mutumin da ya bar wandonsa ko kuma wani tufafinsa ko mayafinsa ya wuce idon sawu, to wannan wuta ne. Saboda haka sunna ce mai tsarki ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da wannan dan siyasa ya tashi, maimakon ya zagi wanda zai zaga, wannan baya damu mu, amma sai ya amfani da sunnoni da suka tabbata daga manzon Allah yana aibanta mutane da su. To muna jawo hankalinsa ya sani wannan abubuwa guda biyu da yi, nuna kin wannan wato ainihin sunna ta manzon Allah yakan sa mutum ya zama kafiri. Dalika bi annahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum, yana cikin nawaqidul Islam. Na biyu kuma istihza'i da wato isgilanci da yayi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wayannan abubuwa shine muke jan hankalinsa da ya gaggauta janye wannan isgilanci da ya zagin malamai. Dama ɗabi'a ce wannan ta wasu 'yan siyasa da ba su samu tarbiyyar daraja wato masu karantar da addini ba, sai zamanto a zage su, a ci mutuncinsu. To mu baya damu mu, don mu idan kana zagi mu ma kaman kana tara mana lada ne a kiyama. Saboda haka wannan dan siyasa ya janye wannan magana, don shi baya ajiye gemu, wannan ba zai zama kuma yana sukan wanda suke ajiyewa ba. Saboda haka wannan shi yasa muke jan hankalinsa da yi maza maza. Idan ya ki kuma, to mu kuma za mu ɗauki matakin da Allah ya bamu, shine na kai ƙaransa wurin Allah, mu masa alƙunutu. Siyasar tashi ma da yake takamar yana cewa su 'yan siyasa ne, wace siyasa ma ya sani? Mutumin da baka karanta addini ba, ta ina ma zaka san da ake siyasa? Domin duk mutumin da ya jahilci musulunci ma, ina yake da ma ilimin jagoran siyasar da yake magana ta Najeriya? Siyasar satan kuɗi, siyasar ƙarya, shine har zai wani cewa su 'yan siyasa. Wace siyasa ma ya sani? Bayan gashi nan akwai littattafai na addini a siyasatu shar'iyya wanda an koyar da yadda za a yi siyasa. Shi a ina ma ya karanta siyasa? Ko kuma irin siyasar ta Najeriya ta rashin kunya da zagin malamai yake nufi? Amma dai siyasa ce, ba wanda ya kai malami sanin siyasa. Saboda haka ya shiga taitayinsa. In ya gwada wannan ya tsira, to nan gaban ya sake gwadawa, mu kuma akwai matakai da za mu ɗauka da shari'a ta gaya mana, wanda wallahi yana nan ɗin ma ba za a ji shi ba. Ai akwai irinsa da suka yi, ya tambaya, akwai 'yan siyasan da yanzu sunansu ba a ji.
Musulmi malam in ya kulla alaƙarsa da Ubangiji sai ya samu sauƙin sha'aninsa. Amma duk wanda yake nema a wajen wani ba Allah ba, kuma yana ganin zage-zagensa da surutansa shi zai ba shi dama, wallahi baya gamawa lafiya, sai dai a kaskanci, a tozarci. Duk wanda ya bi hanya ta mutunci zai kare da mutunci. Duk wanda ya bi hanya ta rashin mutunci, to daman ba shi da mutunci, kuma a rashin mutuncin zai kare. Ku ɗauki wannan ka'ida ku ɗora ta akan kowa. Wallahi haka rayuwar take. Ina jin ko ɗanka ne cewa za ka yi, ya kamata ka zama mai mutunci, ya kamata ka zama mai sanin girman mutane, mai kima, mai daraja, mai mutunci a cikin mutane. Shi ya san mutuncin mutane, musamman wanda yake neman mutane. Amma mara mutunci, ɗan akuya, to shine bai san mutuncin mutane ba. Kai wallahi wallahi wani lokacin gwanda ɗan akuya ma in ya zo ya tarar da mutane ya kauce ba su wuri. Haka abin yake wallahi, abin yake wallahi tallahi. So ku tawassuli da sunan Allah. Ya Ubangiji, duk wanda ya ci mutuncin mu ka karya shi. Ya Aziz, ya Almaliku, ya Aljabbar, ya Almutakabbir, duk wanda yake faɗa da addininka, yake faɗa da masu kira akan addininka, yake izgilanci da addininka, ya Ubangiji ka nuna masa Tozartarsa da wulakantarsa a duniya kafin a duniya. So amin, ku yi amfani da sunan nakin Allah, ku roƙi Allah, ko shi ma za a hana.
Alhamdulillahi alwahid alqahhar al-aziz al-ghaffar mukawwir al-layla ala an-nahar tazkiratan li ulil qulubi wal absar. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alhadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa masu sauraro da masu kallo na a wannan bidiyo da zan gabatar, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akwai wani ɗan uwa malami wanda ya ɗan yi jan hankali game da abubuwa da suka faru game da abin da ainihin wato yara 'yan Kwankwasiya aka ce an ya faru a airport wanda aka yi ma Dr. Isa Ibrahim Ali Pantami. So akwai malami wanda ake ce masa Ashak Musa Asadus Sunnah, wanda ya yi wasu maganganu game da ainihin wato Kwankwaso a cikin maganganunsa, har yake cewa an ci ma Isa Ali Pantami mutunci da sunan Kwankwasiya ko da sunan Kwankwaso. So ya yi maganganu da dama a ciki. Na so in ɗauki maganganun nasa ɗaya bayan ɗaya in yi masa wato in yi ƙarin haske a kansu maganganun nasa. To amma a zan ɗan dai iya bakin ƙoƙari in ɗan ba shi amsa, kuma ba haka ya kamata ya yi maganganun nasa ba. A kowanne irin al'amari za ka yi, musamman ma malami da zai yi maganganu, to ya kamata ya yi adalci kuma ya kamata ya duba ɓangarori guda biyu. Mu ba mu ce abin da yaran nan suka yi daidai suka yi ba, kuma game da cewa da sunan Kwankwaso aka yi wannan magana bai yi wa Kwankwaso adalci ba. Inda zai yi tunani malam ya san wato abin da magoya baya suke yi, ba kuma tun yanzu ba. Tunda idan malam ya duba tarihi zai ga abin da su Musa Samiri suka yi ma annabi Musa bayan annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tafi miƙati, suka yi waɗannan abubuwa na ƙirƙirar ɗan mariƙi da sunan addini bayan annabi Musa baya nan, wanda wannan duka shauƙi ne da kuma magana ta goyon baya. Haka idan da malam zai yi tunani, zai ƙara bincike, zai ga abin da ake yi ma annabi Isa a yanzu, wasu ma har suka ɗauke shi a matsayin Allah, wanda a cikin Alƙur'ani har ake cewa anta qulta lin-nasi takazuni wa ummiya ilahaini min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an naqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka antal allamul ghuyub, har zuwa dai ƙarshen aya. So masu mafi yawanci su magoya baya ba suna aiki ne da abin da mai gidansu ya sa su ba, ko kuma a tafiyar mai gidansu ba. Ko shakka babu Kwankwaso ba zai ce a ci mutuncin wani ko a wulaƙanta wani ko a ƙasƙantar da wani, ba ma malami ba, ko da ba malami ba ne ba, ko da ɗan uwansa ɗan siyasa ne. Kwankwaso ba mai son fitina ba ne, ba mai son tashin hankali ba ne ba, ba kuma mai son a ci mutuncin wani ne ba. Saboda haka magoya baya tintini sukan zaƙalƙale wajen soyayya. Mafi yawanci za ka ga jagora na addini ko jagora na tafiyar siyasa, za ka ga in dai mutane sun taru da suka kai wani adadi, to sai ka ga wasu abubuwa suna faruwa wanda ba a cikin mazhabar wannan tafiyar Wannan abin yake ba. Magana ta ta ƙarshe shine, ya kamata da Allah malaman ƙasar nan su dinga abubuwansu da adalci, kuma su dinga yi wa wato manya-manyan 'yan siyasan mu adalci. Adalci kuwa shine a duk lokacin da mutum ya yi abin kirki, malamai su fito su yaba masa. Ba wai sai a mutum ya yi abin da ba daidai ba, ko wani akasi ya faru, ko wani abu mara daɗi ya faru, sannan kuma sai malami ya fito ya nuna shi ne malami, ko shi ne ya iya yi, ko shi ne ya yi karatu, ko shi ne ya wani abu, ya fito da sunan malantaka, kuma sannan da ƙarshe ya bige da siyasa. Don ko shakka babu, abin da shi wannan Asadus Sunnah ya yi, shi ma siyasa ya zo ya yi irin tasa. Domin kamata ya jama irin waɗannan malamai kunne masu tsokano 'yan siyasa, sannan kuma ya jama 'yan siyasar kunne, ya nuna ma ainihin malamai darajar 'yan siyasa, sannan kuma ya fito ya nuna ma su kuma 'yan siyasa darajar malamai. Amma ba ya fito kawai ya ce wai an zo an ci mutuncin Pantami, an yi waye kaza kaza, kuma nan gaba in bai Kwankwaso bai hankali ba siyasarsa za ta mutu. To kai waye kai da za ka kashe siyasar Kwankwaso? Waye kai da za ka kashe siyasar Kwankwaso? Meye matsayinka a addinin ma? Waye, meye matsayinka a wajen Allah kuma meye matsayinka? Wannan ba magana kai ba. Maganar da ya kamata ka fito kai a matsayinka na babban malami, kamata yi ka fito ka fara, domin ka kalli tarihin abin, shi Pantami shi ne ya fara tsokana, kuma kowa ya riga ya san yaran nan ba za su ƙyale irin waɗannan abubuwa ba mafi yawancin lokuta. Ba sai Kwankwaso ya ce kaza ba, soyayya ce da ƙauna da shauƙi sai mutum ya je kaga ya yi irin waɗannan abubuwa. Saboda haka, duk Allah duk annabi, malamai, idan ɗan siyasa ya yi abin a yaba, to ya kamata a yaba masa, kuma ku fito ku gode, kuma ku nuna ma duniya cewa mutum wannan mutumin kirki ne. Sannan kuma idan ya yi akasin haka, aka samu kuskure a matsayinsa na ɗan adam, na mutum, to bai kamata ku fito ku ƙalubalance shi face to face ba. Ya kamata nan ma ku yi masa nasiha, ku gaya masa cewa ga abin da yake akwai, ga abin da yake akwai. Amma mutum ba a ganin alkhairinsa sai sharrinsa, wannan ba adalci ba ne, ba kuma tafiya ce da ya kamata a ce malamai suna kanta ba, su ɗauki wani tsari na daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.